Miliyoyin mutane ne a halin yanzu suke gudanar da rayuwarsu a cikin duhun ƙarƙashin ƙasa a Isra'ila, yayin da fargaba da tashin hankali suka mamaye dukkan sansanin ƙasar da aka taɓa sani a matsayin ƙasa mai katangar ƙarfe. Hotunan da ba kwa gani a kafafen yaɗa labarai na yamma su ne na iyayen da ke kuka saboda yaransu suna komawa masu fitsarin kwance sakamakon tsananin tsoro, da kuma yadda tattalin arzikin ƙasar ke durƙushewa yayin da layukan wayar tarho na masu kashe kansu ke faman ƙara ba ƙaƙƙautawa. Wannan ba wai fim ɗin kwaikwayo ba ne, sannan ba labarin almara ba ne. Wannan ita ce hakikanin rayuwar yau da kullum a Isra'ila tun bayan ɓarkewar wannan yaƙi da Iran. Tsarin nan na tsoratarwa da kuma ɗaiɗaita al'umma da suka daɗe suna yi wa Falasɗinawa na tsawon shekaru yanzu ya dawo kansu, inda a yanzu za mu iya cewa na'urar yaƙi ta juya kan waɗanda suka ƙera ta, ta kuma bar su a cikin wani yanayi na ɗimuwa da fita daga hayyaci. A yayin da ƙarar jiniya ke ratsa kunnuwan miliyoyin mutane a Tel Aviv da Kudus da Haifa, wani sabon nau'in tsoro ya afku a ƙasar wanda makamai masu linzami kaɗai ba za su iya haifar da shi ba. Muna magana ne kan rugujewar tunani da tarwatsewar rayuwar zamantakewa a wata ƙasa da ta taɓa ikirarin ita ce mafi aminci a Gabas ta Tsakiya. A halin yanzu sama da 'yan Isra'ila mutum miliyan 2 ne ke kwana cikin mafaku na ƙarƙashin ƙasa, wato shelters, inda gajiya da ɗimuwa da fargaba ke kashe su a hankali a duk lokacin da suka ji jiniyar gargaɗin makamai masu linzami. Barazana ce ga ruhin ɗan adam wanda ya ga yadda katangar kariyarsa ta ruguje a gaban idanunsa. A wannan bidiyo za mu shiga tare da ku cikin waɗannan mafaku domin gani da idanunmu yadda rayuwa ta koma wa waɗanda suka yi ikirarin cewa su ɗin sun fi kowa a duniya. A ƙarƙashin dokar yaƙi, kowanne ɗan Isra'ila yana da sakan 90 kacal don kaiwa ga mafaka daga lokacin da aka ji ƙarar jiniyar gargaɗi ta makamai masu linzami. Wannan takaitaccen lokaci ya zama tamkar igiyar rataya ga tsofaffi, nakasassu da ƙananan yara. Miliyoyin mutane suna kwashe sa'o'i da yawa a ƙarƙashin ƙasa, wasu ma sun yanke ɗanyen hukunci na komawa can da zama gaba ɗaya don kaucewa gudun tsakar dare. Haila Shapira, wata mace mai juna biyu wata 8, ta bayyana wa kafar yaɗa labarai ta NPR cewa ta gwammace ta kwana a kan ɗanyen siminti a ƙarƙashin ƙasa da ta rinka gudu cikin dare tana ɗauke da juna biyu, wanda wannan yanayi ya jefa ƙwararru a fannin ilimin halayyar ɗan adam cikin damuwa, inda cibiyoyin ba da agajin gaggawa suka cika makil da mutanen da ke fama da bugun zuciya da ciwon kai wanda magani baya warkarwa. Abin da ke faruwa a halin yanzu ba harin soja ba ne kawai, hari ne ga dukkan tsarin rayuwa da Isra'ila ta gina akan cewa tana da ikon kariya 100%. Amma tambaya a nan shine, shin me ke faruwa a lokacin da al'ummar da aka horar da ita akan nuna ƙarfi ta tsinci kanta a matsayin wacce ake kai wa hari ba ƙaƙƙautawa? Rahotanni daga cibiyoyin Mashbin na nuna cewa tun farkon wannan rikicin an samu bukatu sama da guda 200 na neman agajin gaggawa na cututtukan da suka shafi tunani. Abin da ya fi tayar da hankali ma shine yadda ƙananan yara suka koma baya a tsarin girma. Yaran da suka daɗe da daina fitsarin kwance yanzu suna komawa yinsa saboda firgici. Malamai da masana irin su Muli Had sun bayyana cewa wannan ba wai ciwo ba ne, martani ne na ɗabi'a ga yanayin takura wanda yara suke samun kansu. Sai dai tambaya a nan shine, har yaushe wannan al'umma za ta iya jurewa rayuwa a ƙarƙashin ƙasa? Idan wa'annan mutane suka daina amincewa da manyansu na cewa za su iya kare su, to tushen zaman lafiyar ƙasar ya riga ya ruguje. Wannan shine babban haɗarin da ke fuskantar Isra'ila, ba wai kawai makami mai linzami na Iran ba, wata rugujewar haɗin kan cikin gida da amincewa juna ne ke fuskantar su. Wani bincike ya nuna cewa kusan kashi 13 cikin ɗari na al'ummar Isra'ila, wato kusan mutane miliyan 1.300, suna fuskantar matsaloli na musamman wajen isa ga mafaku, wanda ga nakasassu da kuma masu amfani da keken guragu, daƙiƙa 90 kaɗai zuwa mafaku wani hukunci ne da ke kama da na kisa. A wurare irin su Sderot da Ashdod, tsoron ba wai daga sama yake zuwa ba, yana zuwa ne daga cikin mafakun kansu, saboda cunkoso da gaggawa mutane suna faɗuwa ana tattaka su. Kowa yana ƙoƙarin ceto kansa daga cikin wannan turmutsutsu. Wuraren ajiye motoci, tashoshin jiragen ƙarƙashin ƙasa da kogo masu duhu yanzu sun zama gidajen miliyoyin mutane. Yara suna bacci a kan tsofaffin katifu a tsakanin tayoyin motoci. Wannan shine tsoron da aka daɗe ana sayar wa mutanen Falasɗinawa, yanzu ya koma kan masu sai da shi. Wanda abin lura a nan shine, kwanaki kalilan da suka wuce, waɗannan mutane su ne suke tsaye a bakin baranda suna tafawa tare da shewa a yayin da ake kai wa mutanen Gaza da Lebanon hari. A yanzu kuma lamarin ya juya, su ne suke rarrafe a ƙarƙashin ƙasa suna neman wajen tsira. Sannan a gefe guda, yayin da 'yan ƙasar ke kuka, waɗanda ba 'yan ƙasar ba ne zuwa suka yi suke shan kashinsu a hannu. A ƙarƙashin babbar tashar mota ta Tel Aviv, ɗaruruwan iyalai daga ƙasashen Philippines da Eritrea su ne suka kafa tentunansu. Waɗannan ma'aikata ba su da mafaku a unguwanninsu na talakawa, ba su da sojoji da za su iya kare su, kuma ba su da layin waya na ba da agajin tunani. Ana amfani da su ne kawai a matsayin kayan yaƙi a cikin dakarun yaƙi, sannan daga baya a yada su a lokacin da ba su da amfani. A ɓangare guda kuma, tattalin arziki ya faɗa cikin mawuyacin hali. Birnin Kudus ya zama tamkar birnin matattu. Kasuwanci ya tsaya cak, inda shagunan kyaututtuka da gidajen abinci suka rufe ƙofofinsu. Rahotanni daga Economic Review sun bayyana cewa kuɗaɗen da shagunan ke samu ya ragu da fiye da rabi idan aka kwatanta da shekarar da ta gabata. Ma'aikatar kuɗi ta rage hasashen buƙatar tattalin arziki, lamarin da ke ƙara jefa kasuwanni cikin garari. Sannan wani sabon lamari da ke kunno kai shine abin da ake kira gagarumin gudun hijira. Rahotanni daga jaridar Haaretz sun bankaɗo cewa ɗaruruwan iyalan Isra'ilawa, musamman masu kuɗi, sun fita daga ƙasar a fakaice ta hanyar amfani da jiragen ruwa masu zaman kansu, wato yacht, zuwa ƙasar Cyprus, bayan da aka rufe filin jirgin sama na Ben Gurion sakamakon hare-haren Iran, wanda hakan ya sa mutanen suka fara neman hanyoyin gudun hijira ta teku. Iyalai suna biyan tsakanin shekel 2,500 zuwa 6,000 ga kowanne mutum don kawai su bar ƙasar ba tare da rijista na hukuma ba, wanda wannan ya nuna rashin amincewa gaba ɗaya ga tsarin tsaron ƙasar. Kalaman da ke yawo a kafafen sada zumunta ma suna nuna tsananin yadda suka ɗebe tsammani, inda aka ga wani Ba'isra'ile ya rubuta cewa idan har makamai masu linzami ba su faɗa cikin teku ba, to ni zan jefa kaina cikin tekun. Har ila yau, ƙasashe irin su Amurka, Faransa da Jamus sun umarci 'yan ƙasarsu da su fice daga cikin Isra'ila nan take, wanda hakan ya sake tunzura 'yan asalin ƙasar da su nemi hanyar guduwa. A ƙarshe masu sauraro, abin da muke gani a Isra'ila a yau wani darasi ne da ke nuna cewa duk abin da ka shuka shi za ka girba. Wato duk wanda ya shuka iska, to babu shakka zai girbi guguwa. Ƙasar da ta kasance tana alfahari da zama tsibirin aminci, yanzu tana fuskantar barazanar rugujewa daga ciki da waje. Miliyoyin mutane sun koma kwana a cikin mafaku. Yara masu fitsarin kwance da iyaye masu tunanin kashe kansu su ne ainihin fuskar wannan yaƙi wacce ba a nunawa a talabijin ɗin yamma. A halin da ake ciki kuma a yanzu, yayin da makamai masu linzami ke ci gaba da shawagi a sararin samaniya, tambayar ba ita ce yaushe yaƙin zai ƙare ba. A'a, tambayar ita ce wacce irin Isra'ila ce za ta rage idan ƙurar yaƙin ta lafa? Shin za su iya sake gina amincin da ya ruguje? Ko ko wannan shine farkon ƙarshen daular da aka gina akan tsoratarwa? Ku kasance tare da mu domin kawo muku rahotanni na musamman da bincike mai zurfi tare da fashin baki dangane da abin da ke faruwa a Gabas ta Tsakiya. Sannan kada ku manta da subscribing da liking.